Alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ci gaba da magana akan equivalent fractions. An ba da waɗannan questions ɗin, aka ce find the missing values in each of the following. So na farkon nan aka ce 2 all over 5 is equals to 6 all over shi wannan missing value da muke nema din. So ya za a yi ka samu wannan missing value din? Kar ku manta, a last class namu mun yi magana akan equivalent fraction ne. So akwai wani number da aka yi multiplying wannan 2 din ya ba da 6. To wannan number, the same number aka yi multiplying din 5 ya ba da wannan number. Tunda mun ce za a yi multiplying sama da ƙasa ne da the same number. So kaga number da aka yi multiplying 2 ya ba da wannan, da shi za a yi multiplying wannan kuma ya ba da wannan na ƙasan kenan. So amma mu yanzu yadda za a yi mu samu shi cikin sauƙi, sai mu yi cross multiply din wannan. Kawai wannan 2 din sai ya multiply missing number din nan. Kaga muna da 2 times this box is equals to wannan 5 in, shi ma sai multiplying wannan 6 in. Abinda za mu yi kenan. So kaga nan 2 times missing number da muke nema equals to 5 times 6, biyar sau shida ko kuma shida sau biyar. Idan kuka irga za ku ga muna da 30 ne. So bayan haka muna neman wannan missing number din ne. So kaga za mu yi dividing da number da yake jikin shi saboda ya zauna shi kaɗansa, tunda shi kaɗai muke nema. Nan kaga 2 times box ne, to mu kuma iya box muke nema. Kaga muka yi dividing by 2, wannan 2 ɗin ya fita kenan, ya bar mana iya box ɗin mu. Sai mu ce box equals to. To shine abin da za mu yi. Nan ma sai mu yi divide by 2. Kaga divide both side by 2 kenan. Kaga yanzu iya box ɗin da muke nema shi ya rage mana kenan. So 30 divided by 2, wato ka kasa 30 gida biyu kenan. Kaga muna da 15. So that means 15 shine yake nan wajen kenan. Kaga kenan an yi multiplying da 3 ne. 2 times 3 shi ya bamu 6, sannan 5 times 3 kuma shine ya bamu 15. So shine abun da aka yi. Sai question na biyu, shi kuma aka ce 12 over 13 is equals to box over 39. So kaga wannan shi ma ba tare da bata lokaci ba za mu yi cross multiply ne. Wannan ya multiplying wannan, wannan ya multiplying wannan. So muna da 12 times 39 is equals to 13 box. 13 times box shine 13 box din nan. So 12 times 39 is equals to 13 box. Sannan muna neman wannan box din ne. Kaga za mu iya dividing both side by 13. Nan ma mu yi dividing by 13, sai wannan su cancelling. So therefore box mu da muke nema is equals to me? Yanzu a nan gurin za mu iya reducing. 13 zai iya dividing 13 ɗinsa sau ɗaya, sannan kuma 13 ɗin zai iya dividing ɗin 39 ɗin nan sau uku. So kaga yanzu abin da ya rage mana shine 12 times 3 ɗin nan. Me 12 times 3? 12 sau uku ko kuma uku sau 12. Kaga muna da 36. So shi kenan, wannan shine abin da ya saura. Wannan shine answer mu kenan. An yi multiplying da the same number sama da ƙasa kenan. Nan ya ba mu 39. Kaga kenan 13 times nawa? 13 times 3 shine ya ba mu 39. Sannan kuma 12 times 3 shine ya ba mu 36. So wannan shine. Za mu bar muku wannan na ukun ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi @AjinKoyonLissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.